Wani idan ya samu girma, yakan mai da kowa abin banza ne a rayuwansa. Yakan manta cewa Allah ne mai yin komai. Nasara bai kamata ya canja mu daga inda muke ba. Wani lokaci kana da abokinka wanda kuna tare, kuna ci, kuna sha tare, amma domin wani ɗan girma kaɗan da ka samu, shikenan sai ka ga kaman kai ba abokin tsaransa ba ne ko ba abokin tafiyansa ba. Ko ka san al'umma da dama waɗanda da Allah ya nufa ne su samu sauyin rayuwa ta dalilinka, ta dalilinki, amma domin baka yi aminci ba, yau ka sa mutane da dama suna cikin wahala? Tarihin mutum ɗaya shi ke canja rayuwar iyali a al'umma. Hakan nan kuma tarihin mutum ɗaya yana iya rushe iyali. Kar ka ɗauki kanka kamar kana dai rayuwa ne kawai, a'a. Baka san abin da Allah yake so ya yi amfani da kai domin iyalinka ba. Baka san iya albarka da Allah yake so ya ɗora a kanka domin ya taimaki waɗanda suke bayanka ba. Amma in ba ka yi aminci a matsayin da kake ciki ba, babu shakka zai zamo da wuya ainu waɗanda suke bayanka su iya samun ci gaba a rayuwa. Idan ka zamo da aminci, Allah na iya waina hannu agogo baya, sa'annan ya ɗaukaka sunan iyalinka. Aminci zai kai iyalanka zuwa wani matsayi da kai baka zata ba. Amma in baka yi aminci ba, ba inda za ka kai.